Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar Niger, ina maku fatan alkhairi, na fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Alfarman wannan wata na Ramadan, Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya kawo ma ƙasar mu kwanciyar hankali. Za mu isar da wannan saƙo bisa kai da girmamawa, kuma na a duba da gaggawa, in Allah ya yarda, a taimaka ma 'yan uwanmu 'yan Niger waɗanda suke cikin ƙasar Libya, waɗanda muna ganin ƙasarmu tun ba yau ba game da lamarin 'yan Nijar waɗanda suke Libya, waɗanda estimation ya kiyasi yana nuna cewa akwai sama da mutum miliyan 1 'yan Nijar matasa 'yan Libya. Mutanen nan suna da mahimmanci a ƙasa, kuma suna da mahimmanci a cikin tafiyar rayuwar al'umma ta yau da gobe. Mutanen nan suna da buƙatar gwamnatin ƙasa da ministre des Affaires étrangères, ta monsieur le ministre Yaou Bakar Sangare, ku yi dibi kuma a sa hankali, a mai da hankali wajen ganin matasan nan waɗanda a gidan kaso. Ok, sun shiga cikin ƙasar Libya, ƙasa ce wadda ƙasa ce mai zaman kanta, ba ƙasar Nijar, ba su da takardu, kuskurensu ne. Amma kuma gwamnatocinmu da hukumominmu su ma sun ba da gudunmawa na ƙyale 'yan ƙasa suna hita ba su da takardu. A ka'ida ma ya kamata a ce duk ɗan ƙasar da annan cikin ƙasa, ba wai zancen ma ya fita ba ma, ƙasashen da aka ci gaba ba ta yiwuwa ne ma mutum kai yawo ko baƙo baka da takarda ta ƙasa, balantana ɗan ƙasa a ce ba ka shiga wata ƙasa baka da takarda. Da Mauritani, abubuwan da muke nan ga gani suna wakana a Mauritani, su ma ya kamata a ce gwamnatinmu, mun sani kun shi mu sani, amma hakki ne mu ma namu na 'yan ƙasa, 'yan uwanmu ne, ba dan ba mu ne a cikin matsala ba. Ba za mu cewa mu ja bakin mu mu shiru. Social media ga amfaninta shine mu isar da saƙonmu wajen shugabannin mu don saboda su ji su gyara. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa hakan ya zama ƙasanmu da al'ummar ƙasanmu alkhairi. Salamu alaikum.